A Najeriya an fahimci cewar akwai wasu ababe waɗanda suke kawo ma mulkin demokaradiyya a koma baya. Kenan sun san da wanga abu ko suna da hannu a ciki? Haka dai wannan magana ta kasance abin hasara ga al'umma. Idan ka dawo ga ɓangaren ci gaban ƙasa, yau Najeriya muna da local government 724, babu wadda mulkin demokaradiyya ya kawo, duka mulkin soja ya kawo. Ɗan can delegate da an na ainihi, dukkan su akasarin su hana musu shiga an kai.
Sa an ka hana musu shiga?
Falon wasu manyan mutane ɗaya an ka shiga, an ka zaɓo wasu delegate don su te su kare muradun su waɗannan mutane.
Ma masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu, wato tashar IMS Online Television. Tasha ce wadda ke ƙoƙarin kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. A yau muna ɗauke da shirin Siyasa Rigar 'Yanci tare da wani matashi haziki kuma ɗan gwagwarmaya mai fashin baki akan lamuran da suka shafi siyasa. Malam, ya sunanka?
Sunana Taslim Muhammad.
A Malam Taslim, gashi kayi nasarar shigowa cikin wannan zaure namu a cikin wannan tashar ta IMS Online Television, inda za mu tattauna maudu'i wanda ya shafi demokuraɗiyya da kuma mulkin soja. Bi ma'ana, da mulkin soja da mulkin demokuraɗiyya, wani mulki ne ya kawo ma al'umman Najeriya ci gaba? A naka hasashe a matsayinka na mai fashin baki akan lamuran da suka shafi siyasa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da saurare, ina muku barka da shigowa. A hakikanin gaskiya wannan maudu'i na muka ɗauko mai girma, amma za mu yi ƙoƙari mu yi shi cikin takaitaccen lokaci mu yi jawabi. A mulkin soja da mulkin demokaradiyya, wannan tattaunawa ce wadda ta shahi ɓangarorin ilimi sosai, wadda malaman ilimin kimiyyar siyasa suka tattauna sosai a kan shi. A Najeriya an fahimci cewar akwai wasu ababe waɗanda suke kawo ma mulkin demokaradiyya a koma baya.
Kamar da me da me kenan?
Kamar zan kai ka kamar matsala ta dokoki, inda za ka ga su ainihin masu zartar da doka suna son su zartar da wani abu, ɓangaren masu yin dokoki suna riƙewa. Kamar babban su shi a ainihin corruption, cin hanci da rashawa, kamar rashin kishin ƙasa, kamar cin amana ƙasa da dai sauransu, wanda a baya mulkin soja waɗanga abubuwan duk da akwai su, amma suna da dama ƙwarai. A duba da shi mulkin soja direct rule ne, wanda inda duk shugaba ya ce nan za a bi, nan za a bi, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba. Ainihin ma waɗanda aka man ministocinsa su ma sojojin ne, inda duk ya dosa can suka dosa. Amma mulkin demokaradiyya mulki ne wanda aka ganin an samar da shi domin al'umma su samu a ci gaba, su samu 'yanci, su samu dama al'umma su shigo a yi shugabanci da su. Amma gaskiya idan muka lura, mulkin demokaradiyya a Najeriya ya lalace, ya zama wani irin kalan mulki wanda wasu mutane ɗaya na 'yan ɗaiɗaiku suke shiga cikin harkar domin biyan buƙatar karan kansu, su bar al'umma cikin garari, matsalolin tattalin arziki, matsalolin tsaro, matsalolin rayuwa, matsalolin fannona daban-daban a cikin Najeriya. In ka duba, a mu ɗauki misali matsalar tsaro, wadda akwai wani shugaba na soja wanda ya ce duk wata sect wadda ta yi awa 24 a cikin ƙasa, to lalle lalle gwamnatin ƙasar nan tana da hannu ga wannan abu. Mulkin soja na wanda ya wannan bayani marigayi Janar Sani Abacha. Amma yanzu mun sani Boko Haramun ta tasamma shekara 10 sha wani abu a ƙasar Najeriya, ga 'yan bandit, ga kidnapping, ga rashin tsaro iri-iri. Shin su waɗanga gwamnati, in mun koma ga bayanin Sani Abacha, muna nuhin kenan sun san da wanga abu ko suna da hannu a ciki? Haka dai wannan magana ta kasance abin hasara ga al'umma. Idan ka dawo ga ɓangaren ci gaban ƙasa, yau Najeriya muna da local government 724, babu wadda mulkin demokuraɗiyya ya kawo, duka mulkin soja ya kawo su. Kuma in mun ka duba mun ga ɓangaren gina ƙasa, manya-manyan abubuwan muhimmanci na ƙasar Najeriya, ire-iren su manyan hanyoyi, ire-iren su manya-manyan tashoshin jirgin ruwa, Ire-iren manya-manyan birane da an ka ƙirƙira a lokacin da babu su, irin kamar shi birnin Abuja. Ire-iren manya-manyan wasu kamfanoni irin su CBN da wasu manyan muhimman abubuwa na ƙasa, duka an same su ne ƙarƙashin mulkin soja. So ashe kenan in ɗan ƙasa ya duba zai ga kenan gaskiya mulkin soja ya kawo alfanu. Saboda shi abin da demokuraɗiyya mulki na wanda an kai na kare haƙƙin ɗan adam. Akwai wasu abubuwa da Bature ka ce ma fundamental human rights, wato haƙƙoƙin ɗan adam na wajabci, su suka samar da mulkin demokuraɗiyya. Shin a yanzu ana ɗabbaƙar da su tsakani da Allah? Ana yin su da gaske? Yaya harkar election take a Najeriya? In ka kalli harkar election a Najeriya, ta zama kamar ɗauki ɗora.
Me yasa ke kallon wannan ɗauki ɗaura?
Yawwa, thank you very much. Wannan tambaya ita za ta kawo mu ga recent abubuwan da ke faruwa yanzu a jam'iyyun Najeriya. Mu ɗauki jihar Kebbi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, sai ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu a cikin wannan tashar ta IMS Online Television.
Mu ɗauki jihar Kebbi as a case study, ba sai mun tai nesa ba. Jam'iyya mai mulki, wato jam'iyya APC. An yi ta raɗe-raɗi na 'yan takarkari can baya wurin mutum 10. Aka yi ta raɗe-raɗi in aka kawo ga ɗan takara ga suna ga al'umma, nika magana irin yadda muka ji cikin su 'yan siyasa ɗin, sai ka ji an ce a'a, wane aka yi ba wane aka yi ba, wane aka yi ba wane aka yi ba. To at the end of the day, in ka lura, sai aka tahi aka ce to a tahi a primary election. Aka je aka yi primary election ɗin nan, akwai 'yan takarkarin da ƙuri'a ko guda ba su samu ba. Kuma daga cikinsu kamar akwai wani wanda ake ce ma Mallamawan Kabi, wanda shi a senate leader, shugaban sanatoci kenan, ɗan Argungu Local Government.
Masu rinjaye.
Masu rinjaye, ɗan Argungu Local Government na. Kana tsammanin a ce ko kowa bai daga Argungu da zai iya zaɓe ne aka ce?
To baka tunanin cewa kila su delegate ba su ga ya dace su zaɓe shi?
Su delegate ɗin halan wasu zaɓe su?
Al'umman party sun ka zaɓe su, membobin party.
Ba gaskiya na ba.
To me yasa ka ce haka?
Dalilin da yasa nace haka nan, ga ka'ida kan membobin party ka zaɓen delegate, amma membobi sun zaɓi nasu delegate ina ganin wurin shekara ɗaya ko biyu da sun kaɗan wuce baya. Amma ka tai, ni na tai, shi yasa ka ji kaɗa an naci ma ba gaskiya na ba. Ni na tai wurin primaries ɗin kowace jam'iyya don in gani da ido, don ka in yi magana bisa ƙarya. Su waɗancan delegate da an na ainihi, dukkansu akasarin su hana musu shiga an kai.
Yasa an ka hana musu shiga?
Falon wasu manyan mutane ɗaya an ka shiga, an ka zaɓo wasu delegate don su te su kare muradun su waɗannan manyan mutane. Kuma su yanzu waɗannan manyan mutane da sun kai haka, yanzu haka ta tabbatar da su za su laƙa wannan ɗan takara, kuma sun laƙa shi. Idan wannan ɗan takarar ya zama shi na ya ci zaɓe, to yanzu shi ba cin zaɓen al'umma na ya ba, zaɓen waɗannan manyan mutanen da sun ka laƙa shi. To haka na kowace jam'iyya na te ko ina, waɗancan da wanda sai kaga wani ya to shi na ta jijiya, shi addalage wani har da takarda shi na gwada maka da sauransu, amma bai ko san ran nan da sahi an canza suna ne ba. To waɗanga abubuwa suna an matsalar demokuraɗiyya a Najeriya. A jihar Kebbi sai ka ji an ce ai da wane da wane, in ba su ka son ka ba to baka kai. Haka nan na in ka tafi wata jiha irin Sokoto, in ka tafi wasu jihohi haka na a Najeriya, sai ka ji an ce ai in ba wane ka son ka ba. Ko in ka ɗauki ma misali primary election ɗin da an kai su ma na manyan jam'iyyu a Najeriya na 'yan takarkarin shugaban ƙasa, za ka ga cewar da su delegate ɗin da sun kai zaɓen, da su gwamnonin da sun ka sa delegate ɗin sun kai zaɓe, da su karan kansu 'yan takarkarin, ni a tawa fahimta wallahi ba Najeriya a gaba gare su ba.
Me ya gaba gare su?
Ra'ayin kansu. Saboda dalili na a Najeriya, na baka reference can baya na mulkin soja, wasu muhimman ayyuka da an kai na mulkin soja. Yakubu Gowon ko da ya zama shugaban ƙasar Najeriya yana da ƙananan shekaru ƙwarai, ina ga bai ko kai shekara 30 ba. Shi aka kira the unifier, shi ya haɗa Najeriya, saboda ya anshi Najeriya daidai lokacin da aka gama yaƙin basasa, kawuna rarrabe suke. Ya taho ya yi ƙoƙari ƙwarai ya haɗa kan Najeriya. A Janar Babangida, shi yanzu shi aka cewa shi ya ƙagi wagga Najeriya ta yanzu, saboda duk wata structure yau da Najeriya da kumaji da ita shi ya yi ta. Abacha shi ko shi muka kallo a matsayin wani shugaba wanda ya girke Najeriya bayan Babangida ya wuce.
Duk waɗanda sun yi mulki suna da ƙananan shekaru. To ta yaya za ka tunani yanzu ɗan shekara 75, ɗan shekara 80 da wani abu shi mulki a gane? Ai Buhari ya yi mulkin soja, an ga mulki ne na soja.
Baka tunanin cewa suna ganin cewa al'umma sun dogara da su anshi kuɗi kamin su zaɓi 'yan takarkarin, shi yasa su kuma 'yan takarkarin in sun kai ga ci sai su yi la'akari da cewa ba fa zaɓen su aka yi tsakani da Allah ba, sun ba da kuɗi ne an zaɓe su, don haka su sun sa kuɗi ne kuma za su ci riba?
Malam, duk inda ka bi maganar na haka nan take. Ka fahimta ko? In ka kalli wanga ɓangare daidai kake, saboda akwai ɗan takarar da mun sani tun 2007 ya ka struggling, ya kashe billions of naira na higa ya riƙe mulkin Najeriya. Akwai wanda ma shi su biyun ga duk haka suke, tun wannan lokaci suke suna kashe billions of kuɗi don su ga sun riƙe mulkin Najeriya. To in sun ka ci haka sani, ni a nawa tunani waɗancan kuɗi da sun kashe duk sai sun hidda abin su. Sannan ko sun so su yi mulkin tsakani da Allah, kwakwalwarsu ba ta bari saboda ta toshe. Buharin da mun ka sani 80s ba shi ne to mulki nan wanga shekara ba. Ko ka so ka yi mulki irin wanda ka yi dore, ba ka iya shi saboda duniya ta canza, al'amura sun canza, yadda suke dore ba gudana ba. Don hakan ga shin a ba ɗan zamani.
Ba da jimawa ba jam'iyyu kama daga masu mulki da kuma jam'iyyu na adawa sun tsaida 'yan takarkarinsu tun daga jiha har zuwa matakin shugaban ƙasa, kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta umarce su da su yi. Me za ka iya cewa game da tsaida waɗannan 'yan takarkarin da aka yi?
Eh, gaskiya abin da zan cewa game da tsaida 'yan takarkari, wasu 'yan ɗaiɗaikun jam'iyyu waɗanda ba masu ƙarfi ba, kamar yadda aka kiran jam'iyya mai mulki a matsayin mai ƙarfi da kuma ita takwarata ta PDP a matsayin jam'iyya adawa, su ɗai zan iya cewa waɗancan ƙananan jam'iyyu su ɗai zan iya cewa sun tsaida 'yan takarkari bisa ƙa'ida da kuma bisa ga tsoron Allah tare da kuma kishin ƙasa. Dalili na akan haka, duk mun ga yadda da yawan 'yan takarkarin ga sun ka hito. Mun ka ɗauka jihar Kebbi, kamar yadda ni bayani ɗazu, 'yan takarkari na waɗanda wasu mutane ɗaya sun ka aza su.
Me yasa kake tunanin wasu mutane da sun ka aza su, tun da an nuna gashi an yi zaɓe kuma delegate sun hito sun zaɓe su gaban jama'a?
Kai karan kanka ji kalamanka, an nuna.
Wai ga an nuna ga kafafen yaɗa labarai gashi ana zaɓe kuma zaɓen na tafiya kuma mutane sun ga an yi.
Malam, shi na a matsalar mu ƙasar ga a yi abu da gasken gaske. Yanzu kaga zaɓen ƙasa na tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa na kowace jam'iyya, ai ana ganin su 'yan takarkarin suna sun kai abin da sun kai sun ka tsaye da kansu. Amma Kamar misali yanzu shi Bola Tinubu, ana ganin su gwamnoni sun ka ya nemi goyon bayan sun goya mai baya, ba Buhari ya aza shi ba.
Kamar me kake?
Kamar shi ma Atiku ana ganin wata hanya ya bi ya ci primary election ɗi ne.
Kamar wace irin hanya?
Kamar misali wasu kuɗi, kamar hanyar kuɗi. Kuɗi sun ta bayyana ƙararra, PDP an yi unhwani da kuɗi wurin primary election. Kamar kuma hanyar a irin siyasa ga ta propaganda, sai ka tura wasu takara su ma da same position ɗin da haka takara, sai an taho ranar zaɓen hidda gwani sai ka ce sai su ce sun jayi ma.
Sai su mara maka baya.
Mara maka baya. An yi shi kowace jam'iyya. Mun ga yadda wasu 'yan duk wannan abubuwa duk suna ka kare mu demokuraɗiyya lago. Demokuraɗiyya sun ta kai a ba kowa 'yanci ne sheto shi takara, ba sai da
Jama'a masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. A bisa ga haka muke roƙonku da ku danna muna subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.